A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mun leƙa Nijar inda aka ƙaddamar da tashar samar da lantarki daga hasken rana mafi girma a ƙasar don tasirin da tashar za ta yi wajen rage dogaro da lantarkin wasu ƙasashe da ƙasar ke yi. Sannan hukumomi a Ghana suna shirin ƙaddamar da wata tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana da aka gina a kan madatsar Tabuwi a wani mataki na cimma manufofin SDG. Za kuma mu leƙa Najeriya don ganin yadda wani kamfani mai tasowa ke bawa asibitoci damar magance matsalar wutar lantarki da suke fama da ita ta hanyar sanya musu na'urorin samar da lantarki daga hasken rana. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba irin ƙoƙarin da wasu ƙasashen Afirka ke yi na magance matsalolin wutar lantarki da suke fuskanta domin bunƙasar tattalin arzikinsu. A ranar 5 ga watan Yuli ne shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya ƙaddamar da tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana mafi girma a ƙasar a Gora Banda. Tashar za ta samar da wutar lantarki megawatt 30 wadda zai kai ga gidaje 70,000 da kuma mutane 500,000 a Yamai, babban birnin ƙasar. Shugaban ya ce aikin zai rage dogaro da wutar lantarkin wasu ƙasashe da Nijar ke yi, ya kuma taimaka wajen bunƙasa masana'antu. Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe da ke da ƙarancin wutar lantarki a yammacin Afirka. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga Yamai.
Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ƙarancin wutar lantarki a yammacin Afirka, lamarin da ke kawo tarnaƙi ga ci gaban tattalin arzikinta. A cewar Hukumar Raya Ƙasashe Masu Tasowa ta Amurka, USAID ko USAID, mutum guda cikin bakwai a ƙasar ne ke samun wutar lantarki ta zamani, kuma kashi 4 cikin 100 na mazauna yankunan karkara ne ke samun wutar lantarki daga tashar wutar lantarki ta ƙasa. A ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar, gwamnatin ƙasar tare da haɗin gwiwar Tarayyar Turai da hukumar AFD ta ƙasar Faransa sun ƙaddamar da tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana mafi girma a Gorou Banda.
Kuna da wani babban arziki, arzikin kuma shine na hasken rana. Wannan tsananin zafin da kuke fuskanta zai iya kasancewa wata hanyar da za ta kai ƙasar ku ga ci gaba, musamman ma idan aka yi la'akari da yawan kilomitocin filayen da ake gani a ƙasar ku, waɗanda za ku iya amfani da su wajen kafa ire-iren waɗannan tashoshin wutar da kuma miliyoyin mutane za su amfana da su.
Cibiyar za ta samar da megawatt 30, wato kusan rabin wutar lantarkin da tarayyar Najeriya ke baiwa birnin nan Yamai. An gudanar da bikin buɗe wannan tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana ne a ƙarshen jagorancin shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum.
Muna da irin wannan tasha da yawa, ɗazu Minister Ibrahim Yakuba ya zana su wanda suke cikin aikin da ake yi, wato kafin nan da 'yan shekaru insha Allahu komin matsalan da aka samu akan layin mai zowa daga Najeriya ba za mu lura da shi ba. Kuma burin namu shine ba mu kawo lantarki don ya isa mutane cikin gidajensu. Abin da ake yi da lantarki shine masana'antu, kuma insha Allahu wannan ƙoƙarin ma za mu yi shi domin mu samu damar mu ma mu gina ƙasarmu.
Wani rahoto na hukumar da ke kula da makamashi ta duniya a shekarar 2016 ya nuna Nijar tana amfani ne da kimanin megawatt 1,064,740 ne a shekara. Sai dai daga cikin wannan adadi, ƙasar tana samar da kimanin megawatt 490,000 ne, yayin da take sayo wutar lantarki daga wasu ƙasashe kamar tarayyar Najeriya kimanin megawatt 749,000. Wasu 'yan ƙasar sun bayyana sabuwar tashar wutar lantarki daga hasken rana ta Gorou Banda a matsayin hanyar kawo ƙarshen wannan matsalar ta wutar lantarki a ƙasar.
Gaskiya abu ne mai mahimmanci, kuma wani abu ne wanda ya kamata a ce tun da wuri an mai da hankali a kan shi, saboda raunin dogaran da ke da kwai na ita lantarkin daga ƙasashe makwabta, kuma irin da ita ƙasar take da rana wata 12 cikin wata 12, na ɗaya kenan. Na biyu, da kuma tsadar da ke da kwai ta lantarki Ta hanyar wancan makamashi wanda ake aiki da shi.
Za a samu ci gaba ta hanyar rage ɗumamar yanayi, ma'ana wato ɗumamar yanayi da ake fama da shi, ana cewa duniya ta yi zafi, to a dalilin wagga za a samu ragowa ta ton 250,000 kenan. In aka diba a iya cewa kenan ci gaba ne sosai.
Wannan tashar ta samar da wutar lantarki daga hasken rana ta megawatt 30 ita ce mafi girma a cikin jerin tashoshin samar da wutar lantarki daga hasken rana da Nijar ta mallaka. Kuma kimanin mutane 500,000 ne za su ci moriyar wannan tashar, wacce za ta fara aiki daga ranar 25 ga watan gobe na August. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To Yusuf ɗin ya tattauna da Mustapha Kadi Umani, wani mai fafutukar ganin an wadata jama'a da wutar lantarki a Nijar, a game da tasirin wannan sabuwar tashar lantarkin daga hasken rana.
Kwana masu yawa aka yi muna cikin karamcin wutar lantarki. To kenan a yau da mun samu wata hanya wadda za ta ƙarfafa wato hanyar lantarki a jamhuriyar Nijar, bale a cikin babban birnin Yamai, sai mu yi murna. Murna muke yi kuma muna yabawa, muna fatan Allah ya sa wannan hanya da aka ɗauka a ƙarfafa ta. To abinda a kukanmu, yaya ne za a yi a adina wannan kayan aiki da aka samu a cikin ƙasarmu? Yaya za a yi kuma kuɗin wutar lantarki a same su a cikin rahusa a jamhuriyar Nijar? Don shi ne muke fata, tunda yau arzikin ƙasa ta hanyar wutar lantarki ce, arzikin talaka ta hanyar wutar lantarki ce, arzikin duniya ma gaba ɗaya ta hanyar wutar lantarki ce. Don haka kenan idan ƙasa ta samu an bunƙasa wutar lantarki, sai 'yan ƙasa su ce alhamdulillah. Makamashi ta hanyar zahin rana shina da amfani masu yawa. Na farko dai, wuta wadda ake jawowa ta hanyar rana ba sayanta aka yi ba. Na biyu, wato makamashi ne wanda tsaftatacce ne, baya da wata cuta ko kaɗan a fuskar al'umma jama'a, da sai in ce bisashe alloma da kayan gona. Kenan makamashi ne wanda zai hitowa hanyar da zai sa wato duniya gaba ɗaya ta bunƙasa kuma a rahusa. To don haka muke cewa idan hanya ta samu, wato shugabanni ya kamata su ba hanya mai hidda wutar lantarki ta hanya rana ƙarfi, a bata muhimmanci. Domin a cikin Afirka, Nijar ce ƙasa ta farko wadda ta soma hidda, sai in ce jayowar wuta ta hanyar zahin rana. To kenan mu yana da muhimmanci gare mu wanda har baya da iyaka. Kar ku manta da Professor Abdulmumuni, wanda a yau wato university kin tamu mai ba ɗalibanmu wato horo, har an ɗauki sunan nashi an sanya mata. Domin kenan abin yana da muhimmanci. Al'ummar birnin Yamai abin da take buƙata yau megawatt wajen 200 da 'yan kai. Tunda muna da wato inji na mai bada kawa megawatt 80 wanda a Bori Banda. Muna da waɗansu injina bisa hanyar Tilaberi waɗanda suke bada wajen megawatt 100 har da 'yan kai. Tunda kawa wannan babban inji na Istitmat yana bada megawatt kusan 80. To bancin shi akwai waɗansu injina kuma har ya 10 masu waɗanda ake juya wuta amma ta hanyar lantarki nan man mota. To kenan wannan bai ya isa sai mun roƙo wato wuta ta maƙwabtanmu 'yan uwanmu, ga hanyar maƙwabtanmu 'yan uwanmu mutanen Nijeriya. Yau shekara kusan 40 Nijeriya tana ba Nijar wutar lantarki. Domin wato 'yan Nijeriya sun ɗauke mu uwa ɗai uba guda.
Kuma muna musu godiya, muna yaba musu bisa kyakkyawar da suka kawo muna, suna gyara muna da rayuwa a jamhuriyar Nijar. To kenan duk in aka haɗa da hutar Nijeriya da hutar da muke samu ta hanya injinoni waɗanda annan da yanzu ga shiga hutar da za mu samu ta hanyar wato zahirana, sai mu ce birnin Yamai zai hutawa da cirewar huta a kowane lokaci.
A wani ɓangare na cimma burin ganin kashi 10% na lantarkin da ƙasar ke samarwa daga makamashi mara cutarwa ne nan da shekarar 2030. Hukumomin Ghana suna shirin ƙaddamar da wata tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana da aka gina akan madatsar ruwa ta Bui. Tashar za ta riƙa samar da lantarki mai ƙarfin megawatt 5 kuma za ta taimaka wa ƙasar cimma manufofin SDG. Hamza Adam ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Wasu injiniyoyi a masana'antar sarrafa wutar lantarki ta Bui Dam kenan yayin da suke ƙoƙarin kafa allunan samar da wutar lantarki da hasken rana a wani ɓangare a madatsun ruwa ta Bui Dam da ke kan kogin Black Volta. Fasahar da zai taimaka wajen rage yawan gurbatacciyar iska da ake fitarwa yayin sarrafa wutar lantarki da injuna a ƙasar. Injiniyoyin sun yi nasarar kafa allunan da za su samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 5 daga hasken rana, kuma ana sa ran ƙaddamar da shi nan zuwa ba da jimawa ba.
As you can see behind.
Kamar yadda kuke kallo a bayan ku, za ku gano cewa muna da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 5 da muke samarwa ta hanyar hasken rana. A shekarar 2021 mun kaddamar da ita wannan fasahar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 1 a masana'antar Bui a Ghana. Muna alfaharin kasancewa ƙasa ta farko a Afirka ta Yamma da ta ƙirƙiro fasahar samar da wutar lantarki da allunan da aka ɗora a kan ruwa. Allunan da kuke kallo ɗin nan na samar da wutar lantarki, amma muna gwajin ne domin shirin kaddamar da su nan zuwa ba da jimawa ba.
All the components are generating as expected.
Madatsan ruwa ta Bui Dam ita ce masana'antar sarrafa wutar lantarki da ruwa na biyu mafi girma bayan madatsan ruwa ta Akosombo a ƙasar Ghana, kuma tana samar da wutar lantarki daga ruwa mai ƙarfin megawatt 400. Matsalan gurbata yanayi yayin sarrafa wutan da injuna ya sanya gwamnati lalubo fasahar samar da wutar lantarki daga hasken rana ta hanyar kafa allunan samar da wuta daga hasken rana a kan ruwa.
Ghana has launched
Gwamnatin Ghana ta ɗauki matakin sabunta makamashi a lokacin da ƙasashen duniya suka koka bisa yadda amfani da injuna wajen samar da wutar lantarki ke mummunan tasiri a kan muhalli. Ghana ta kaddamar da nata tsarin tafiyar da makamashinta, kuma nata ƙoƙari shine ta kawar da fitar da gurbatacciyar iska, kuma ƙasar ta jaddada muhimmancin amfani da tsarin solar PV wajen samar da wutar lantarki. Ba za mu iya mu ci gaba da amfani da injuna wajen samar da wutar lantarki ba, sabida yana da mummunan tasiri akan muhallinmu. A don haka wannan fasahar ta makala alluna na samar da hasken wutar lantarki akan ruwa da gwamnati ta lalubo zai taimaka sosai. To sai dai ba rage yawan fitar da gurbatacciyar iska kaɗai ne wannan mataki da gwamnatin Ghana ta ɗauka zai yi ba, har da rage yawan ɓarnata filayen noma da aka kafa allunan samar da wutar lantarki daga hasken rana a kansu.
Of the advantages when
Ɗaya daga cikin amfanin da ƙasar za ta samu wajen samar da wutar lantarki daga allunan da aka kafa a kan ruwa shine ya taimaka wajen magance matsalan amfani da filayen noma wajen kafa allunan samar da wuta daga hasken rana a kan fili. Gwamnatin Ghana ta jaddada aniyarta na kai kashi 10% na sabunta makamashi cikin tsarinta a ƙoƙarinta na ba da gudunmuwa wajen rage gurbatacciyar iska, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shela. Hamza Adam, taskar VOA daga Kumasi, Ghana.
Illolin matsalar wutar lantarki a Najeriya ba su tsaya kawai ga hana ci gaban tattalin arziki ba, har ma da ɓangaren kiwon lafiya. Rashin wadatacciyar wutar lantarki da kuma tsadar samar da lantarki daga janareta sun sa asibitoci da dama ba sa iya kula da majinyata, lamarin da ke janyo mace-mace. Sai dai wani kamfani mai tasowa yana ba asibitoci damar samun lantarkin da suke buƙata ta hanyar sanya musu na'urorin samar da lantarki daga hasken rana. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Ga 'yan Najeriya da suka saba zuwa asibiti a ƙananan garuruwa ko yankunan karkara, Labarin cewa wasu asibitoci suna rufewa idan yamma ta yi ba sabon abu ba ne. Matsalar wutar lantarki da ake fama da ita tana daga cikin dalilan da ke tilasta ma wasu asibitocin rufewa idan dare ya yi. A wuraren da aikin ke zama dole, wasu asibitocin suna duba marasa lafiya ne da tocila ko fitilar kwai idan dare ya yi, sakamakon rashin lantarki. Wannan babban ƙalubale ne a harkar kiwon lafiya, musamman a yankunan karkara a ƙasar.
Ka san harkan aihuwa yawanci da dare ne. To idan ya zo da cewa ba wuta a nan wurin, mutane suna tsoro zuwa. Da ma'aikatan ma suna ba za su iya su kwana nan ba wuta ba. So an zo an rage, ba a samu aihuwa kamar da, ma'aikatan ma ba su yarda su yi aikin dare. An zo kuma wajen rigakafin yara, a gaskiya da muna samun damuwa sosai. Domin muka ɗauke shi mu kai mu je mu ijiye a wura asibitocin da suna da wuta constant, mu sa su a fridge, sai in ya zo ranar da za a yi ma yara, sai a birnin mata sun zo suna jira, za a kama hanya a je a doka a kawo. Wani lokaci kafin a samu a kawo, za a iya haɗu da go slow, ba za a dawo da sauri ba. Wasu ma sun gaji da jira sai su kama ya su tafi.
A yanzu asibitin na Karu da ke babban birnin tarayya Abuja yana samun lantarki a kowane lokaci tun bayan da wani kamfanin samar da wutar lantarki ta hasken rana sola mai suna Volsus Energy ya samarwa da asibitin sola domin aikin kula da marasa lafiya.
Kawo wannan solar system ɗin a nan, gaskiya komai ya gyaru. Yanzu muna aiki awa 24 ba matsala. Mata kuma da yawa suna zuwa. In ka duba record na aihuwar mu ma a wata, suka ga wani lokaci mun kai 60 da wani abu a wata. So ba mu da damuwa a shafin zancen aihuwa yanzu da zancen wuta. An zo kuma wajen rigakafin yara, tun da aka kawo wannan sola ba mu da damuwa, vaccine namu bai lallace, mata kuma suna farin ciki, aikinmu kuma yana tafiya yadda ya kamata.
Injiniya Tommy Bayo Ojo shine shugaban kamfanin samar da wutar lantarki daga hasken rana na Volsus Energy, ya bayyana irin ci gaban da harkar samar da kiwon lafiya zai samu idan gwamnati ta taimaka wajen mai da asibitoci zuwa sola.
Looking forward, what we plan to do is to implement this in more primary healthcare centers across Nigeria.
Abin da muke shiri shine mu tabbatar mun samarwa da ƙananan asibitoci wutar lantarki ta sola, domin su kasance sun daina dogara da wutar lantarki ta Najeriya.
Get them in a position where they are completely off-grid because they have no business being on the grid. The power that they require on a daily basis is relatively small.
Yawan wutar da suke buƙata a kowace rana ba ta da yawa.
They don't have heavy equipment, so to say.
Ba su da kayayyakin aiki masu ɗaukar wuta da yawa.
You know what I'm saying? They don't have
Duk abubuwan da suke da su ba su da yawa, kuma kayan aikin da suke da su ba masu shan wuta da yawa ba ne.
equipment that requires everything that they have there is just a few kilowatts. And I feel this can be solved by mini grids, which is a solution that we provide.
Suna shan kilowatt kaɗan ne, wanda 'yar ƙaramar tashar sola ta ishe su.
Ƙungiyar likitoci ta Najeriya NMA dai ta bayyana matsalar samun wutar lantarki a asibitocin gwamnati a matsayin abu na biyu da ke babban barazana a harkar kiwon lafiya baya ga guduwar da likitoci ke yi zuwa ƙasashen waje. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
To madalla masu kallon mu, shirin Taskar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Wani sabon rahoto da ƙungiyar Heritage for Peace da ta dukufa wajen kare kayan al'adu a lokutan yaƙi ya nuna irin girman barna da sace-sace da aka yi a gidajen adana kayan tarihi da wuraren raya al'adu a yaƙin basasar Sudan.
A halin da ake ciki kuma, hukumomi da ƙungiyoyi a wajen Sudan suna hanzarin tsara shirye-shiryen kwashe kayayyakin tarihi zuwa wuraren adanawa. Ga fassarar rahoton Henry Wilkins daga Jamina Chadi.
Ƙasar Sudan tana da kyawawan al'adu da gargajiya tun shekaru 3000 har zuwa wayewar daular Kushi, wacce ta gina waɗannan dala a kusa da garin Meroe, har ma ta yi mulki a makwabciya ƙasar Misira a shekara ta 700 kafin haifuwar Annabi Isa. Yaƙin basasan Sudan da ya ɓarke a cikin watan Afrilu yanzu yana barazana ga waɗannan al'adun. Masana sun tabbatar da wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda sojojin RSF suka shiga wani ɗakin bincike na kayan tarihi da ke birnin Khartoum da ke ɗauke da tsofaffin mutum-mutumi. Bidiyon ya jefa daraktocin wuraren adana kayan tarihi a Sudan da ma sauran masana a faɗin duniya cikin fargaba.
We are so worried that the damage of the
Mun damu matuƙa cewa ɓarnar da yaki da tashe-tashen hankulan ke yi yana kaiwa a kusa da waɗannan wurare. An kai harin bama-bamai a kan jami'o'i da gidajen tarihi a garuruwa daban-daban na ƙasar Sudan, musamman a Khartoum da Aljanai da Nyala.
particularly in Khartoum and Geneina, Nyala.
Wasu kayan tarihi daga Sudan ana ajiye da su ne a cikin aminci a ƙasashen waje da dama, kamar wannan a gidan tarihi na Birtaniya. Sai dai wani rahoto da Heritage for Peace, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke fafutukar adana kayan tarihi a lokutan yaki, ta buga a ranar 28 ga watan Yuni cewa kayan tarihi da aka bari a Sudan suna cikin haɗari. Wani masanin kimiyyar kayan tarihi da ya yi aiki a kan rahoton ya ce ya tabbatar da cewa wata kasuwa mai tarihi ita ce wuri na baya-bayan nan da aka lalata ko kuma aka ɓannatar.
What we just heard yesterday
Abin da muka ji jiya shine lalata tsohon ɓangaren kasuwar Omdurman. Wuta ce ta lalata wannan wurin gaba ɗaya. Tuni dai aka samu barna a gidajen tarihi a yankin Darfur. Gidan tarihi na Sultan Ali Dinar shi ma ya lalace. A tsakiyar birnin Khartoum, gidajen tarihi da sauran wuraren tarihi da na al'adu suna wani wuri ne da bai fi tazarar mita 100 daga helkwatan sojojin ƙasar da ma'aikatar leƙen asiri ba, wurin da ake gwabza faɗa a lokacin yaƙin. Masana sun ce sun yi amfani da hotunan tauraron ɗan adam wajen gano ɓarnan da aka yi wa waɗannan wurare. Masu sha'awar lamarin a wajen Sudan sun yi iya bakin ƙoƙarinsu don kiyaye al'adun ƙasar. Sala Ahmed, tsohon daraktan hukumar kula da kayayyakin tarihi da gidajen tarihi ta ƙasar Sudan, ya ce yana horar da masu aikin sa kai domin kwashe kayayyakin tarihin zuwa wani wuri mai aminci.
In case they feel there is a real threat to the museum, to prepare who is going to do the evacuation itself, how the objects can be handled, where are they going to be hidden.
Suna shirya waɗanda za su yi aiki da kansu, da yanda za su iya sarrafa abubuwan da kuma inda za su ɓoye su. Yanzu muna cikin wannan hali na ɗaukar matakin gaggawa.
So we are now in this emergency situation.
A hali da ake ciki kuma, ƙungiyar Heritage for Peace ta ce tana shirya taron tattara kuɗi a gidajen tarihi na ƙasashen yammacin duniya don taimakawa wajen biyan wasu mutane da ke ƙasar. Sa'annan ta kuma yi ƙoƙarin shiga tsakanin ɓangarori biyu da ke rikici da juna a Sudan a tattaunawar zaman lafiya a ƙasar Saudi Arabia.
That's what we try to push on
Wannan shine abin da muka yi ƙoƙarin shigar da shi a kan teburin tattaunawa a Jidda 'yan makonni da suka gabata, cewa lalata kayan gargajiya laifi ne a dokar ƙasa da ƙasa. Ahmed ya ce garin Meroe ya samu masu ziyara fiye da kowane lokaci, yayin da 'yan ƙasar Sudan da ba kasafai suke fita birnin Khartoum ba zuwa arewa domin gujewa faɗan. Hatta wannan yana haifar da barna a wurin, inji shi, saboda masu aikin sa kan ba su iya kula da ƙarin cunkoson ababen hawa.
Nan gaba kaɗan daga farkon shekara mai zuwa, shiga cikin tsakiyar Manhattan na birnin New York na nan Amurka da mota zai yi tsada sosai, lokacin da za a fara aiki da sabon tsarin biyan kuɗi na rage cunkoson ababen hawa a cikin birnin. Matakin da zai iya sa matafiya su koma amfani da motocin bas da jiragen ƙasa. Ga rahoton Aran Ranin.
Cunkoso ne sosai na ababen hawa. Birnin New York na fuskantar matsanancin cunkoson ababen hawa, inda motoci kusan 700,000 ke shiga yankin Manhattan a kullum. Amma ana iya samun sassauci nan ba da jimawa ba.
Ta hanyar wani sabon tsari wanda zai caji mafi yawan direbobi har dala 23 don shiga wannan yankin. Ba abin mamaki ba ne cewa mazaunan New York da sauran mutane suna da mabambantan ra'ayoyi game da wannan sauyi mai zuwa.
I drive into the city every day. I already pay a toll for.
Ina shiga cikin birnin kowace rana. A yanzu haka ma ina biyan kuɗin dalar Amurka 19 daga cikin jihar Jersey. Don haka zai zama dala 42 idan zan je aiki kowace rana. Shin wa zai iya biyan haka?
If this encourages public transportation.
Idan har wannan zai ƙarfafa tsarin sufurin al'umma da yunƙurin tasirin yanayi, ina tsammanin a nan ne ya kamata mu yi tunani. Za a kashe kuɗaɗe masu yawa don shiga cikin birnin, amma ina tsammanin akwai wasu zaɓuɓɓuka. Kuna iya ɗaukar jirgin ƙarƙashin ƙasa, kuna iya ɗaukar bas, kuna iya yin wasu abubuwa don gujewa ƙarin cajin kuɗin. A cewar masana, ana sa ran sabon harajin cunkoso zai rage zirga-zirgar motoci da kusan kashi 20 cikin 100. Za a bayar da waɗannan kuɗaɗe da aka tara ne wajen inganta tsarin sufurin al'umma a cikin birnin. Gwamnan New York Kathy Hochul ta yi imanin cewa idan aka aiwatar da waɗannan sabbin manufofi, ba wai kawai za su inganta tsaro a kan tituna ba, za kuma su taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da gurbataccen iska.
And think about the pedestrians just
Ka yi tunanin masu tafiya a ƙasa, daga mai keke da mutanen da ke isar da saƙonni. Wannan hatsari ne a gare su. Amma duk wannan aiki da aka tattara, motoci da ke ajiye a wurin suna zaman banza saboda ba sa iya motsi, sannan da motocin bas da ba sa motsi, su ma suna haifar da gurbataccen hayaƙin da mutane ke shaƙa. A cewar wakilin New York Ritchie Torres, kimanin dala biliyan 1 da wannan harajin cunkoson zai samar a shekara ga hukumar kula da sufuri ta New York za ta iya inganta rayuwar mazauna gundumar sosai.
I represent one of the poorest
Ina wakiltar ɗaya daga cikin gundumomin majalisar mafi talauci a Amurka, inda mazauna yankin suka dogara da tsarin sufuri na gwamnati. Ƙarfin New York ya dogara ne da tsarin zirga-zirgar jama'a, kuma harajin cunkoson zai ceci zirga-zirgar zuri'ar masu zuwa. Duk da samun karɓuwa da ya yi a cikin birnin New York, sabon tsarin harajin ba zai samu karɓuwa ba daga mazauna New Jersey. Don haka, ina tsammanin mafi mahimmancin ɓangaren da za a fahimta game da farashin cunkoso shine tasirin da yake da shi ga masu zirga-zirgar New Jersey a fannin kuɗi. Matsalar wannan haraji ita ce cewa zai hana mutane zuwa New York a lokacin da ya kamata a ce New York ta ba mutane ƙwarin gwiwa su shigo New York. Don haka, sanya irin wannan harajin kuna cutar da ba kawai mazauna New Jersey ba, har da kasuwancin New York lokacin da kuka sa. Wannan tsabar kuɗi ce kawai da masu zirga-zirga New Jersey za su biya don inganta abubuwan more rayuwa na New York. Yayin da Amurka ke fara tsarinta na farko a harajin cunkoso, manyan birane da suka hada da London, Stockholm, Milan da Singapore sun sami raguwar zirga-zirgar ababen hawa bayan kafa irin wannan tsarin harajin cunkoso. Bincike ya nuna cewa a wasu daga cikin waɗannan garuruwan an samu raguwar cunkoson zirga-zirgar motoci tare da ƙaruwar bin wasu hanyoyin zirga-zirgar ababen hawa kamar jiragen ƙarƙashin ƙasa da kekuna.
Masu kallon mu a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.